Wannan lacce da aka yi nan, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka su Shehu da alheri. Ina gayyatan wannan shehu mu da muka fara yi na Shehu Tijjani bayan ƙauren Shehu, Allah ya saka masa da alheri. Ina gayyata makaranta Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Kulo 11, Adu kusi 10 da niyan hadiya a gare shi. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ba zan manta ba shi irin alaƙa take tsakanin shehunmu da ita wannan mu'assasa ta Muhammadu Rabi. Wata ran na raka, mun raka shehin zai je Kaula ziyara. Mun dawo, muna dawowa sai aka yi transit ko a Bamako ne, sai Shehu ya ce mu karanta irin wannan abu da ya ce a karantar nan, wannan fida'i mu karanta wa Shehu Rabiu, don a nan ake nan kabarinsa yake. A kenan a shi alaƙa ce wanda take tun ba yau ba. Allah ya saka musu alheri. Muna fata kafin da za Allah ya faɗa abin da za mu ji, Allah ya samu amfani da shi. Allah ya saka shi mu da alheri. Duk wanda suka taimaka wannan tafiya, Allah ya saka kowa da alheri. Shi khalifa namu Sheikh Ibrahim Sheikh Bahir Usman Bauchi ya yi niyan da jiya ya zo abubuwan taron da shi, amma Allah da ikonsa wani su uzurorin, saboda akwai maganar ɗauko manyan shehunai daga waje, akwai uzurorin irin wanda suka tsaya, ya tsaya mana can ɗin wajen Abuja, ya ce mu wakilce shi a nan, mu kuma raba gaba da dukkan muna muku maraba. Allah ya saka kowa da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa alihi wal khatim wa sallallahu alaihi wasallam bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗan uwa, wannan shi ne jawabi daga shugaban kwamitin makon Shehu gabaki ɗaya. Saboda gudun lokaci, muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Insha Allah yanzu ba tare da tsawaitawa ba za mu shiga cikin muhabara. To sai dai kamar an canza yanzu, mai muhabara ba can zai tsaya ba, zai tsaya daga nan. Sai dai da Allah idan mai muhabara ya tsaya, kowa ya gyara kayan ɗaukarsa, to da Allah sai a kauce, domin bayan iyayenmu ne da manyan shugabanmu su ne da kuma yi kuma a tafi haka ba za su dinga kallon ne muhadara. Saboda haka da zarar kowa ya gama saitawa sai a kauce, in ya so sai a ci gaba da gabatar da abin da za a gabatar. Yan uwa, mai muhadara ta farko a wannan zama shine a Dr. Tahir Lawan Mu'az, ɗaya daga cikin gwarazan matasan malamanmu na Tijjaniya wanda suke dukan kan dukkan wani maraji wanda yake ta da karan hanci a wannan gari namu na Kano da faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Sa'annan muhadara, wato paper ta farko, ita takenta shine Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani baina qimatihi al-ilmiyya wa tuhmatil muntaqidina. Shine taken muhadara, saboda da yawa yanzu wa'inda suke opposite namu sun ta ƙarfin tsiya sun cusawa da yawa daga cikin amawan mutane. Da zaran an ambaci wannan littafin yanzu Jawahirul Ma'ani, wani sai ya dinga hararo wasu abubuwa ne na shirka, na kafirci, na waye a ciki, wanda wannan khiyana ce ta ilimi tsagogo, ha'inci ne na ilimi sosai, wanda insha Allah yanzu a cikin minti 40 ɗin da za mu ba wa dakta, in Allah da za a ji wai meye, wai wannan littafin meye kunsa ne, meye a cikinsa, wannan littafi mai suna Jawahirul Ma'ani. Saboda haka mai muhadara za mu ba shi minti 40. In ya gama akwai mai masa ta'aliki, shi ma yana daga cikin gwarazan malamanmu matasa, a Sheikh Malam Abbas Sadauki, wanda shi ma duk wanda yake bibiyar social media ba bako ba ne a wajensa. Insha Allah shi ne zai masa ta'aliki na minti 30 shi ma. Saboda haka yanzu ina roƙon mai muhadara na farko, Da ya taso ya zo ya tsaya a inda zai gabatar domin ya fara gabatarwa. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari da Allah a bada haɗin kai, a yi shiru domin a amfana da saƙon da dakta ya taho da shi. Akaran Allah, bismillah. Zai yi anan da za ta tsaya?
Ba matsala.
Yawwa, shi shirya.
Dai wannan karfen ya biyo ko?
Wai ya ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدر جلاله العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي ومولاي أحمد بن محمد بن سالم خلفائهم أجمعين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu da suke zaune a wannan waje, halarar a Sheikh Tijani, Sheikh Tahir Usman Bauchi, hadarar babanmu Dr. Lawi Sheikh Atiku Sanka, Ambasada Munir, Imam Jalli, Sheikh Abubakar Surun Bai, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da sauran dukkan sadatu da nake iya gano su. Akwai na'ibin wannan masallaci ma, Sheikh Mansur, yana zaune. Duk muna yi wa 'yan uwa da sauran muridai 'yan uwanmu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, unwanin wannan muhadara shine Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani baina qimatihi al-ilmiya wa naqd al-muntaqidin. Ma'ana littafin Jawahirul Ma'ani, a zo a yi bayanin shi ta fuskar ƙimarsa ta ilimi, sannan kuma a kalli naƙadin masu naƙadi, masu sukar masu suka. Ma'ana fito da ƙimar Jawahirul Ma'ani ta ilimi shine zai ba mu amsar naƙadin masu suka a cikin Jawahirul Ma'ani. Da farin, menene Jawahirul Ma'ani? Jawahirul Ma'ani shine mafi girma, mafi shaharar, ko mafi shaharar littafi na ɗariƙar Tijjaniya, wanda Saidi Aliyu Harazim Barrada ya wallafa shi, ko na ce ya cire shi daga bakin Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Waye Saidi Ali Barrada? Zan fara da Saidi Ali Barrada a taƙaice. Waye shi? Idan muka ga waye shi, sai mu faɗi yaya aka yi wallafa littafin, me ya faɗa wajen wallafa littafin, sannan sai mu faɗi kuma menene muhtawayat na wannan littafi da abin da ya taɓo, don mu gane ita ƙimar tasa ta ilimi. Za mu ɗan taɓa wani abu kaɗan, ko in ce naƙadi ɗaya zan kalla da aka yi wa Jawahirul Ma'ani. Zan bar wa ɗan uwana Shehu Malam Abbas Sadauki ɓangaren wasu naƙadai da aka yi domin ya ɗora a kai, saboda a samu balansin na ita wannan muhadara, saboda ɗan uwa ne dama shi da ya yi tasaddi ga hujumin da aka yi wa littafin, sai da ya halka kusan 50 ma a kan shi, yana yi wa wani raddi akan abin da yake sokowa na suka a ciki. To amma mutum da karantar da littafin muka ɗan fi tsayawa mu yi, to bari mu magana akan muhtawa ya tuna shi da mai Shehu Tijjani ya tattauna, mai hankali sai fara hukunci a kai. Da farko, sai dai Ali Harazimi ana kiransa Abul Hassan Sai dai Ali bin Al-Arabi Barrada Alfasi, mutumin ƙasar Fas ne, garin da Shehu Tijjani ya zauna yi wa Fati. Sai dai Ali Harazimi shine mafi girman almajiran Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana cewa babu wani abu da zai zo daga wajena sai ya zo ta hannun Sayyidi Ali Harazimi. Shi yasa ake masa laƙabi da Al-Khalifatul A'zam, wato babban halifan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Wannan kenan. Kuma yana ɗaya daga cikin mafi keɓantar mutane a gare shi. Ya haɗu da Sayyidina Abul Abbas Ahmad Tijani ne a tafiye-tafiyensa. Shi an haife shi a Fas, ya girma a Fas, ya yi karatu a Fas, to amma ya fi karkata ga yawon neman ahalin lahi lokacin da kuma yake yin kasuwanci. To a wannan tafiye-tafiyen kasuwancin da yake yi, shi kuma Shehu Tijjani lokacin ya baro Aina Madi ya zo Fas, sai suka ya zo Fas, ya bar Fas yana karatu, sai suka haɗu a wani gari da ake kira Wajda a shekara ta 1191 bayan hijira, daidai da 1777 miladiya. A wannan lokacin suka haɗu da Sayyidi Aliyu Harazimi. Da Shehu Tijjani ya gan shi, sai suka gaisa. To tunda an gaya masa akwai mutum mai ilimi kuma ahalin layi, ya zo wajensa suka gaisa, sai yake cewa da shi, baka san ni ba ko? Sai ce ban san ka ba. Sai ce to ni na san ka, kuma kai ma ka san ni, ka manta, domin ka yi mafarki da ni lokaci kaza, an kaga kaza da kaza da kaza. Sai ce eh, ƙwarai kuwa na ga wannan mafarkin. Sai ce an ce da kai ka neme ni kuma ka riƙe ni. Sai ce gaskiya ne, lokaci kaza na ga wannan mafarkin. To a wannan lokacin suka yi ahadi da Shehu Tijjani, duk da sun rabu, ya yi tafiyarsa, shi ma ya tafiyarsa, amma muwasala ta ci gaba tsakaninsu har sai da Shehu Tijjani ai suka ci gaba da ainihin tafiya tare, suka zo ainihin garin Abisamgon, suka zo Shallala, daga nan kuma aka samu Fathul Akbar. Shehu Tijjani ya je Fas, suka zauna da Shehu Tijjani a Fas zuwa lokacin da sai dai Aliyu Harazimi ya yi tafiyarsa ta ƙarshe zuwa, domin ya riga Shehu Tijjani rasuwa, ya yi tafiya zuwa Madina. Bayan ya haɗa Jawahirul Ma'ani, ya yi tafiya zuwa Madina. Shehu Tijjani ya ba shi wasu ismai, ya ce masa in ka je rauda gaban manzon Allah ka karanta wannan isman. To wannan zama da ya yi, nan tafiya da ya yi, ya kusa zuwa Madina, ya je Badar, sai shauƙi ya kama shi, sai ya ɗauko wannan isman sai ya karanta, bai je gaban rauda ba. Allahu alamu. Sai mutanen da suke tare da shi su sai dai Ibn al-Ahmar, abokan Shehu Tijjani ne, sai suka ga ya shiga gaiba, ya faɗi kawai baya motsi. Aka taɓa, aka taɓa, aka ji ya mutu, amma bai mutu ba. Shehu Tijjani yana Fas yake bayanin cewa sai dai Ali Harazimi gashi can abokansa za su binne shi, ya shiga gaiba, amma ba mutuwa yayi ba. Su kuma sun taɓa shi sun ji ya yi wa fati, haka suka ji. Saboda haka suka je suka haƙa rami suka binne shi, aka yi mai kabari a nan Badar, yanda a Uhud kai, yanda shuhada Uhudin suke, afwan, Badar ne, shuhada Badar a nan yake, aka binne shi. Sai bayan kwana 7 yayi wafati a cikin kabarinsa. Shehu Tijjani yana Fas yana ba da wannan labarin. To aka rayuwar sai dai Alai Harazimi ta zo ƙarshe. Wannan a taƙaice shine Maulana Shehu ainihin Aliyu Harazimi Barada. A taƙaice na ce zan yi shi saboda akwai abubuwa da zan ainihin mai da hankali a kansu, akwai abubuwa da yawa. Don haka a gurguje zan tafi zuwa shi tarihin talifin. Shehu Aliyu Harazimi a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani yana cewa kai sani wa alam rahimakallah anni shara'tu fi ibtida'i hadha alkitab almubarak awail sha'ban sanata 213 wa alf bi Fas. Ice ka sani na fara wannan littafin cikin tsakiyar watan Sha'aban shekara ta 1213, 1213. Lokacin da Shehu Harazimi ya fara wannan a littafi, ya yi shi an ce da farin sabon Shehu Tijjani yana magana suna rubuta zantukansa. Daga ciki sai dai Aliyu Harazimi, daga ciki sai dai Ibn al-Arabi, daga ciki sai dai Muhammad ibn al-Mushri wanda ya rubuta littafin dan uwan Jawahirul Ma'ani din, shine Al-Jami'u limaftaraka min al-Ulum al-Fa'ida. Suna rubutawa. Shehu Tijjani sai ya gansu ran nan sai ya ce me kuke rubuta? Suka ce ai muna rubuta abubuwan da kake faɗa na ilimi ne. Saboda haka suka ce, sai Shehu Tijjani ya ce a'a, sai ya karɓa ya sa duk aka yaga su aka ƙona. Sai bayan wasu shekaru, sai da wannan shekarun suka zo shekara ta 1213 nan, shine sai manzo Allah ya masa izini cewa ka bari a rubuta zantukanka domin na baya da kai su amfani da iliminka. Saboda haka ya ce ya musu izini. Shehu Aliyu Harazimi ya ce muka yi farin ciki, farin ciki sosai.
Saboda gwalagwalan ilimin da muke ji a gaban Shehu Tijjani. Shine a nan Maimunatul Murid yake cewa ba da zaɓi na hau shaharai ne amar tilmizahu radi aliyan al-abar bi jam'ihi jawahir al-ma'ani an izni sayyidi bani adinani sallallahu alaihi muzal qur'ani wal ali wa sabi madal azmani. Wato manzala ne masa izini, mai masa izini. Shine Maulana Shehu Atiku wata waƙarsa da yayi ya waƙe Jawahir al-Ma'ani ma yake cewa kafaka ala anna nabiyya adafahu ila nafsihi ragman li anfil manakib. Ya ishe ka isharar girman Jawahirul Ma'ani, manzo Allah ya raba shi akan sa, ya ce duk abin da aka rubuta da izini na aka rubuta, littafi na ne, ko da mun kiri ko yaki. Haka Maulana Shehu Atiku ya faɗa a cikin Asnal Jawahir fi wasfi kitabil Jawahiri, wata kasidarsa ce. To wannan shine lokacin da aka wallafa littafin. Kuma a ƙarshen Jawahirul Ma'ani za mu ga Shehu Aliyu Harazimi yana cewa, ba matsala, yana cewa ya gama wannan rubuta shi ne tsakiyar Zulƙida, watan Zulƙada na shekara ta 1214. Kaga kusan an shekara ɗaya kenan da 'yan watanni, ko a ce da wata kamar 3 ko 4 aka ga kammala rubuta shi littafin ainihin Jawahirul Ma'ani. Wannan shine lokacin da aka wallafa shi. To a nan kamar yadda na faɗa a gurguje, naƙadi ɗaya zan yi wanda ya fi shahara a da, wanda mutanen da suka fi su na yanzu na ce zan bawa Malam Abbas. Mutanen da malamai musamman da suka yi naƙadi suka sossoki Jawahirul Ma'ani, su kansu galibi guda ɗaya ne, ko a ce majority. Akwai wani littafi da ake cewa da shi Al-Maqsadul Ahmadi fi ta'arifi bi Sayyidina Ibn Abdullahi Ahmadi. Wato wani littafi ne na wani malami da ake cewa da shi Abu Muhammad Abdulsalam bin Ɗayyib Al-Qadiri, wani baƙadire ne, ya rubuta littafi da suna Al-Maqsad Al-Ahmadi. Wannan littafin sai ake cewa ai Jawahirul Ma'ani ya ɗebo, ya sato dukkan abin da ya ɗebo ne daga cikin wannan littafin. Wannan shine nakadinsu na farko. To amma idan ka duba, in ka ɗauko shi Maqsad al-Ahmadi, ka ɗauko shi Jawahirul Ma'ani, ka kalli menene alaƙarsu, za ka ga alaƙa ce ba ta wuce guda biyu ba. Na farko, tabbas a shafuka na ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai dai Aliyu Harazim ya ɗauko muƙaddima, ko a ce huɗubatul kitab ta ainihin mawallafin wancan littafi Al-Maqsad al-Ahmadi, sai ya ɗora ta a farko shafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda kowa ya gani. Sai kuma abu na biyu, wato a littafi mai shafi kusan 400 an ɗauki shafi 4, to kaga wannan ba zai suka ga cikin ingancin littafi ko ƙimarsa ta ilimi ba. Sai kuma tabwibi, yadda shi mai Maqsad al-Ahmadi ya tabwibin littafin shi, babi kaza ne, shi ma wannan babi kaza ne, haka yayi da fasali da abuwa, haka ya ɗauka. Kamar kai ne yanzu a jami'a, zaka ce ai jami'a ma tana laƙabta wa mutum cewa sai ya yi fasali, in masters ne misali, a ce sai ka fasali huɗu ko uku da muƙaddima da wannan da hatima. Saboda haka za a iya samun wannan a littattafai da yawan gaske. Abinda za a iya mulahazarsa shine cewa tasmiyar ma da yawa ya ɗauki irin ta Al-Maqsad al-Ahmadi. Zai ce masalan fi fituwihi fituwati Shehu Tijjani misali, da makamantan irin wannan fusul ɗin. To amma me ya sukan akan shakal? Shakal kamar yanzu gida ne aka yi design ɗinsa, ɗaki kaza ne kaza. Dan ka ɗauki irin wannan design ɗin shakalin, kayan ciki da wanda zai shiga cikin ai ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka wannan ba abu ne abun suka a cikin manhaji na malamai ma gabaki ɗaya ba. Wannan kenan. Saboda haka za mu ga cewa nassul huɗuba ɗin wanda ya zo shafin farko da nas il'am da tartibi na unwani duk ɗaya ne. Amma Jawahirul Ma'ani shi a juz'in farko sai ya tarjama Shehu Tijjani, maimakon tarjama shi wancan Sayyidi Ahmad ɗin, sai ya tarjama Shehu Tijjani shi a cikin tasa, ya wasa'a kuma ko Amma shi mai Maksadar Ahmadi ya yi iradin tarjamar shehinsa ne da tarjamar wasu shehunan da yawa. Kaga an samu sha bamban ga baki ɗaya. Wannan kenan. Sannan kuma shi Jawahirul Ma'ani zan iya kasa shi ga baki ɗayansa zuwa ɓangarori, bugar da nazar mai adadin fasalai da abuwabu, za ka iya raba shi kamar gida huɗu. Na farko, wannan muƙaddimar da take ɗauke da tarihi Shehu Tijjani, wanda duk wani mai sukan Jawahirul Ma'ani, ina faɗa, duk wanda zai soki Jawahirul Ma'ani, kaso 98 ko ka 99 ma cikin 100 na sukan da za ka yi Jawahirul Ma'ani, a wannan ɓangaren na tarjamar Shehu Tijjani ake yin sa, ba a haurawa. Za kuma a ji dalili. Saboda na farko, dalilin da zan faɗa na yanzu shine inkarin da Allah ya jarrabu Shehu Tijjani da shi. Saboda haka falalolinsa da aka faɗa da darajar Salatul Fati da ya faɗa shi a cikin wannan maksadin na farko, tarjamar Shehu Aliyu Harazimi ya kawo da zantukan Shehu Tijjani da ya ciro akan Jawahirul Ma'ani da kuma falalar wuridin ɗariƙar Tijjaniya, duk a nan ya kawo su. To wannan shi kaɗai ne dalilin da zai sa a soki wannan ɓangaren. Daga cikin abin da ake suka a wannan ɓangaren akwai maganar fifita salati ko Salatul Fati, ko a ce ta auni a ainihin Alƙur'ani, sauka Alƙur'ani sau 600 da makamantansu, wanda wannan a wajeje da daman tarihi Maulidin Shehu Tijjani na sha bayani. A taƙaice abin da ake ba amsa, wanda bai leƙa littafin ne ba zai ga wannan. Amma in ka leƙa wannan babin na farko, za ka ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa akan Alƙur'ani da falalar Salatul Fati shine, a taƙaice, Alƙur'ani ba kowa yake ɗaukar sai karanta shi ya samu abin da ake buƙata ba. Ƙa'ida ta farko kenan. Har Shehu Tijjani na raba masu karatun Ƙur'ani gida huɗu. Na ɗaya, waɗanda suke high level, waliyai bayin Allah tun daga sahabbai, wanda suke karanta Alƙur'ani suke ciro asraru da ma'arifu na Alƙur'ani. Wannan ba a maganar su. Alƙur'ani a haƙƙinsu shine a fiye da komai su karanta shi. Kaga ba magana ake mata fifiko, magana take ce a ka karanta, domin a zahiri Shehu Tijjani ya ce Alƙur'ani ya fi komai da ake karantawa. Ya kawo dalili guda biyu, haisiya guda biyu. Haisiya ta farko, nisbar Alƙur'ani zuwa ga Allah. In aka ce zancen Allah, zancen bawa, to zancen Allah ko kamar yanzu ne walim la da Shehu yake cewa ko wa izul abdi izu malikihi. Zancen Allah ai ba ka ce ya yi daidai da zancen wani ba, dan wani ya zo ya rubuta ya yi Salatul Fati ko ya yi kaza ko wani salati, ka ce ya auni Qur'ani, ba zai yiwu ba. Ya fi Qur'ani, ba zai yiwu ba. Sai ce na biyu, abin da Alƙur'anin yake bayarwa na ulumu da ma'arifu da asraru, wanda ba a samun sa a wani nassi a duniya sai Alƙur'ani. Har gobe ana ciro ilimai daga Alƙur'ani, kuma waliyai da manyan bayan Allah suka yi nutsu za su dinga ciro ma'arif. Sai ce to ta wannan haisiyar guda biyu ba za a taɓa daidaita Alƙur'ani ko a fifita wani nassi akan Alƙur'ani ba. Mun gama da wannan magana. Shehu Tijjani ba ka da wani uzuri da zaka ce ya fifita salati kowane iri akan Alƙur'ani. Ɓangare na biyu, ko in ce a wannan ɓangaren falalar salati, sai ce ya kowa magana da na ɗauko waccan, ice mutum na biyu su ne waɗanda suke karanta Alƙur'ani suka san ma'anarsa, amma darajarsu bata kai waɗancan na farko ba. Su ma karanta Alƙur'ani a haƙƙinsu shi ya fi daidai, shi ya fi zama dole. Abu na uku, ko in ce jama'a na uku da suke karanta Alƙur'ani, su ne ammawan muminai, wanda suke karantawa sawa'un sun san ma'ana ko ba su san ma'anarsa ba, amma ba sa sukan ɗan tuntuɓe yau abin da Ƙur'ani ya ce su yi, su ɗan yi tuntuɓe ba su yi ba, gobe su ɗan yi, su kuma yi abin da ake so, amma dai suna yin abin da aka fi so ɗin gwargwadon ikonsu. Wannan shine galibin mutane suke kai, muminai da musulmai. Za ka yi zunubi ka ce astaghfirullah, ka yi kaza, Alƙur'ani bai ce ka yi ba ka yi, ko kuma ya hana. Sai ce su ma waɗannan ɗin a hakkinsu Alƙur'ani shi yafi. Sai ɗa'ifa ta ƙarshe shine sai ce mutumin da yake Alƙur'ani yake karanta shi amma kuma baya bin dokokinsa. Allah ya ce wala taqrabu zina, mutum ya gama kuma ya je yayi zina. Wannan abu ne a fili, hatta hadisin sai da Aisha da take cewa rubba talin lil Qur'an wal Qur'ani yal'an. Ce to wannan a hakkinsa Ba Alƙur'ani ne ya kamata ya zauna ya ta karanta ba. Abinda za a yi, a miƙa shi a fara wanke shi, a bashi salatai ya riƙe. In ya wanke ya wanke, to sai a miƙa shi zuwa halar Allah, shine da zai ɗau Alƙur'ani in ya daina saɓo. To a nan wajen sai ce wannan shi kaɗai ne a haƙƙinsa, kada ya karanta Alƙur'ani da yawa, ma'ana ya karanta ya ta yawanta salati shine ya fi a haƙƙinsa. To wannan tantancewa ce ba tsayawa a yi, sai a zo a ce Shehu Tijjani ya fifita salati akan Alƙur'ani. To ɓangare na wannan ɓangare na farko kenan, da tarihin Shehu Tijjani, falalar ɗariƙarsa, falalar ainihin wuridansa da abin da yake ciki. Ɓangare na ɗaya kenan. Ɓangare na biyu sai fatawoyin Shehu Tijjani na Alƙur'ani. Ɓangare na uku, fatawoyin Shehu Tijjani a cikin alhadisan manzon Allah. Ɓangare na uku, fatawoyin Shehu Tijjani akan ainihin abubuwa na sufanci, wasu masailu, a tambaye shi me kaza a sufanci, me haƙiƙatul tasawuf, haƙiƙatul wilaya da makamantansu. Sai ɓangare na ƙarshe shine fatawihi alfiqhiyya, wanda an ba da topic a nan za a tattauna wannan mas'ala. Na gani a cikin ainihin jerin su wannan, don haka mai yawa ba zan taɓa shi ba. Amma a taƙaice mu ɗau misali ko ɗaiɗai ne daga dukkan wannan ɓangarorin, don ka gane cewa me yasa ba a iya suka a cikin wannan ɓangaren gabaki ɗaya. Dama can falala za a yi ta inkari, kuma wannan dama waliyai da annabawa sun gaji haka. Ƙur'ani an gaya masa cewa kaza ne, kaza ne, kaza ne. To mu ɗauki a wasu mas'aloli ko guda ɗaiɗaya ne zuwa biyu. Na farko, akwai tambayar da aka yi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da Allah yake cewa la tufattahu lahum abwabus sama'i da ake magana. Ko dai da wannan mas'alar tana da nan ɗan so na wuce ta, na ba da misalin da na fi bayarwa a koda yaushe yadda Shehu Tijjani yake shiga cikin ayoyin Qur'ani, shine magana iyayen manzon Allah. Ina yawan faɗanta a ko'ina. An tambayi Shehu Tijjani, shin a cikin iyayen manzon Allah da kakannin shi akwai wanda yake ba musulmi ba? Wanda yake ba musulmi ba? Aka tambaye Shehu Tijjani wannan, sai ce saboda masu tarihi suna ta ciro abubuwa kala-kala, su kawo su ce wannan, su ce wannan akan iyayen manzon Allah. Sai Shehu Tijjani ya ce da fari duk iyayen manzon Allah tun daga Annabi Adam alaihi salam har izuwa Sayyidina Abdullahi, ice babu mushriki ko kafiri ko ɗaya a ciki. Sai ya fara bayani a cikin Alkur'ani, sai yake cewa zan abinda za ka fi inkari akai shine maganar kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai jikan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim kuma an ce Azaru shine babansa. Sai Shehu Tijjani ya ce da Allah ya ce wa Ibrahim li abihi Azara, tambayar sama akai, ai shi ma kakan Annabi ne. Sai ya ce ba babansa ba ne ba, baffansa ne. Saboda Alkur'ani gaba ɗaya yanda Allah ya magana Azar da babansa, sai ce qala Ibrahim li abihi Azara. Duk inda ya magana Azara, kalmar abihi yake amfani da ita, abu, wadda tana iya ɗauka ba nassi bace, tana iya ɗaukan baffa, tana iya ɗaukan uba mahaifi. Don haka lokacin da Annabi Ibrahim yana saurayi, farkon fara da'awarsa, abin da yake cewa zai nema wa babansa Azaru gafara, saboda astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To amma wata ayar Allah ya gaya mana ko, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Shi da yake faɗa wannan, ai Allah ya gaya mana daga baya da ya gane cewa maƙiyin Allah ne, sai ce babu ni babu kai, inna bura'u minkum wa mimma ta'budu min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u zuwa ƙarshe. Kage ya baran-baran da shi. Saboda haka Allah ya hana shi ya nema wa babansa gafara tun yana shekara 40 lokacin da ya fara da'awa, kamar yadda ya faɗa a Suratul Mumtahanati ko da yake cewa alqad fi Ibrahim walladina iz qalu liqaumi inna bura'u minkum ya ta'budu, ayat da na ja yanzu. To yaya aka yi kuma Shehu Tijjani ya ce a ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim, bayan ya haifi ya shekara 120, Allah ya masa baiwar ya haifi Isma'ila da Ishaqa, sai aka jina cewa alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi lasami'ud du'a. Sai ya ce ni Rabbana gafirli wali walidayya, Allah ka gafarta min da iyayena. To a duk inda Allah ya magana iyayen Annabi Ibrahim, ya magana da abu, amma sai a wannan mahallin ne ya kalmar walidu, wadda ita kuma nassi ce, ba ta ɗaukan tawili. Shehu Tijjani ce to wannan ayoyin sun nuna mana Azaru ba babansa ba ne, akwai mahaifinsa na daban. Wanda kaga wannan istinbadin da Shehu Tijjani daga Alƙur'ani, to ba mai iya ture shi, babu mai iya ture shi. To irin waɗannan masailin na Alƙur'ani su ne Shehu Tijjani yake amsawa a cikin ainihin Jawahirul Ma'ani, irinsu waɗanda sai an ta bugawa, an ta bugawa, an rasa ya za a yi. Sai Tijjani sai kaga ya zo ya haɗa waccan ayar da wannan ayar, sai baka mafita. Wannan kenan a taƙaice. Akwai wasu misalan kamar fasan da yake cewa marajal bahraini yaltaqiyani, wannan ya ma'ana wannan kaga ai janibin zahiri ne. To akwai kuma a cikin tafsirin da yake wa ayoyi zaka je yana musu tafsiri na sufanci. Mu a tafsiri da muka saba da shi, marajal bahraini yaltaqiyani, ana maganar kogi da Allah ya raba, haza azmun furatun wa haza milhun ujaj, gashi nan Alqur'ani duk mun gani, wanda suke tafiya bakin teku za su gani. To da aka tambaye shi jani meye ma'anar marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhul la yabghiyani, to sai ya dawo gida kuma abin da ake kira at-tafsir sufi al-ishari, sai yake cewa baharul uluhiyya ne wa baharul wujudil mutlaq. Baharul uluhiyya na Allah subhanahu wataala. Abin da yasa na kawo wannan misalin dan a gane Shehu Tijjani baya hululi, baya hululi. Sai ya ce da Allah ya ce marajal bahraini, Allah ya koro ainihin gogi guda biyu amma da ba sa, ya haɗa su amma ba sa shiga juna. Sai ya ce na farko baharul uluhiyyatul mutlaq ne, baharul uluhiyya ne wanda shi ake masa ishara da cewa baɗinul buduni ko azzatu saziji ko makamantin haka, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. To baɗin din ake magana wanda ba wanda ya isa san wannan sai Allah. To shi kuma wannan nabiyin shine albahar, baharul wujudul mutlaq, samuwa. Sai Allah ya ce me? Bainahuma barzakhun la yabghiyan. To me barzakhun din? Shehu Tijani sai ce alhaqiqatul muhammadiyya, ita ce ta yi buruzi sai ta shiga tsakanin wujudi da kuma bayan ainihin mutlaqi, wujudi mutlaq da kuma uluhiyya. Dan haka Allah ba zai taba shiga cikin bauta abubuwan halitta ba, abubuwan halitta ba za su taba hululi su ma a cikin Allah ba. Kaga wannan a lokaci guda Shehu Tijani yana tafsiri na ishari, kuma a lokaci guda Shehu Tijani yana tafsiri da yake wanke sufaye daga abin da ake danganta musu na hululi da ittihadi. Wannan kenan. Akwai dogayen bayanai da na wuce su saboda na san lokaci zai yi. Akwai a wata tambaya da aka yi Tijani ake cewa da shi, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam. An ce duk wanda ya kashe mumini, sannan Allah subhanahu wataala wata ayi yana cewa kuma walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsan allati harrama Allahu illa bil haqqi. Waɗannan ayoyin biyun kamar a zahiri akwai karo a cikin su. Wancan Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini to jaza'ansa jahannama khalidan fiya ko wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa adalahu. To wannan ayar kuma tana cewa illa man taba wa amana wa amila salihan. Sai Shehu Tijjani subhanahu a amsarsa ya ce babu ta'arudi tsakaninsu. Ice ta farko wa'idi take magana, narkon kawai ta magana cewa duk wanda ya kashe mumini za a shigar da shi wuta kuma zai dawwama. Ta biyu kuma sai ta faɗi tuba, cewa in ka tuba za a gafarta maka. To amma akwai wani ma'ana da ƙiƙiya a nan mai zurfin gaske. Sai ce akwai fa wanda fa ba za a taɓa tuban musun ba, ba za a taɓa karɓar tubansu ba. Sai ya ce me na farko wanda ake tubawa, akwai wanda inayar Ubangiji ta rigaye shi, Allah yana son sa, ko kuma wani waliyi ya yi shafa'a a gare shi, to wannan za a karɓi tubansa. Akwai kuma wanda ba a karɓi tubansu, kamar masu dawwama yawan zina, yawan shan giya, ko zagin bayin Allah. Yana ɗaya daga cikin abin da yake dawamar da mutum, ko in yi zunubin can ko ya tuba ba za a karɓa ba. Shi kuma meye hujjar Shehu Tijjani a nan? Sai ce akwai wani hadisi da manzon Allah yake cewa aballahu an yaj'ala liqatilil mu'mini taubatan. Allah ya ƙi a ce wai wanda ya kashe mumini a ce wai ya tuba.
Haka manzo Allah ne ya faɗa. To wannan shine wajihil jam'i bainal ayatayn. To ba haka Shehu Tijani yake barje ilimi a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda in mutum zai tsaya ya masa duba na ilimi na gaskiya, to ba zai taɓa cewa wai Jawahirul Ma'ani wani littafi ne kamar yadda mai gabatar ya ke faɗa ko mai gabatarwa yana faɗa, suna kallon abubuwa da yawa. Ba sani ba, lokaci na ya ja sosai. Akwai magana akan hadisai. Misali, Shehu Tijjani kan fassara hadisi wani sa'in da zallan mujarradin ainihin yadda malamai suke fassarawa da luga da waye. Misali, an tambaye shi me ma'anar Allah ke cewa la yaqbalu Allah. Akwai da yawa a hadisan manzo Allah kace Allah baya karɓan minu, la yaqbalu minhu sarfan wala adlan. Shehu Tijjani sai yake cewa fassara ce wannan ta zahiri yau mutane, yake cewa ma'ana la yaqbalu minhu shay'an min amali, Allah ba zai karɓi wani abu daga aikinsa ba. Larabawa suna amfani da wannan lafazan guda biyu, sai la aqbalu minka sarfan wala adlan, ya'ani bi sarfi sarfu dananir bi dirham, yanda za a ce ka canja mun wani abu in baka wani abu, ba za a yi ba. Kamar yadda Allah ya ce ku yi sallah fi zakani ko in baku aljanna, to kaga Allah ba zai ba kenan. Wal adlu hiya al muwazana, ko shine abin da ya daidai da daidai. Idza aradu Allah yaqbalu min ahadin shay'an, kuma suna nufin ba za su karɓi komai ba shi ma. Kaga wannan kawai mujarradin da aka tambaye shi ya ba da wannan amsar Shehu Tijani, shikenan sai ya ƙyale. To amma wani wajen in ya nutsa, to sai ka ta yin taro kanka. Misali, hadisin da aka tambaye yanzu rabbuna ɗin nan, Allah yana saukowa, wannan hadisin wallahi duk duniya ilimi ya gagare su. Kuma duk littafin sharhi da zaka je na hadisi, kowanne ne ban ɗauke maka ba, bai iya warware wannan ya fito da abin warware ba, kuma bai iya ba. Amma Shehu Tijjani da ya dinga zariya, kuma ba yanda Shehu Tijjani yake ɗabi'arsa dama tun yana saurayi, sai da aka gagaru wanda zai zauna da Shehu Tijjani ta fuskar ilmul kalamu da mujadala. To Shehu Tijjani yana baka amsa yanda yake yi, in ya gama baka amsa sai ya ce za ka iya cewa kaza, ko mu munkiri zai iya cewa kaza, to amsarsa kaza ne. Sai ya dinga yi maka wannan warware a amsa ɗaya, sai ya kawo maka itirabi biyar kuma ya warware maka su kafin ya amsa. Ita kanta wannan ya kai shafi wajen biyar a cikin littafin Jawahirul Ma'ani yana amsa ta. Tanazzuli, me ake nufi ma da tanazzulin da aka ce yanzilu rabbuna, wanda waje ba zai ma iya yiwuwa a taɓa wannan magana ba. Nau'o'in tanazzulin, sannan tanazzulin gawaye, su nau'o'in mutanen yaya ake musu wannan tanazzulin. To wannan shine bayan da Shehu nake amsa yake warwarewa, ba yanda zaka yi tunanin wani mutum ne daga sama ya sako ya zo yanda su sauran mutane suke ɗaukawa. Allah yana zaune akan al'arshi kikikikiki, har in ka sa wai hannu ya tsuri shine wajen da ya saura. Duk wannan sun faɗi su a littattafansu. To suna da tan haka yake, sannan duk dare zai sauko saman duniya ya magana ya ce ku amsa, ku yi roƙo na amsa muku. Shehu Tijjani ce sam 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 sam, ba haka abin yake ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To wannan kenan, na dan ba da misali a gurguje, wannan kenan. A wani misalin da zan bayar mai yiwa na ƙarshe, tunda na ga lokaci mai gabatarwa ya fara tasowa, a fiqihu akwai maganar sufanci. An tambaye shi Tijani abubuwa da yawa wanda suka biya karatun Jawahirul Ma'ani za su iya ganin waɗannan abubuwa a ciki, ga wanda zai iya karantawa. Wani kamar tazkiri ne a gare mu, mu koma mu sake ɗauka mu ci gaba da nazari muna karantawa. Daga cikin abin da Shehu Tijani amsa a fiqihu na ƙarshe mai yawa da zan rufe da shi shine magana akan aka tambaye Shehu Tijani me hukuncin kuɗi da ake sata ko ake fashi. Abin da ya sa na kawo wannan, yanzu harkar kidnapping ta yawaita, a kama mutum a ce kawo miliyan 100, miliyan kaza. Aka tambaye Shehu Tijani irin wannan kuɗaɗen me halaccin su idan mutum ya same su, ma'ana wani wanda ka san yana harkar ko yana kaza. Shehu Tijjani a taƙaice ce duk in shi musulmi ba a cin dukiyarsa sai da yardarsa. Saboda haka ba wani faƙihi da zai zago ya zago maka ta wani ɓangare ya ce maka wannan kuɗin sun halatta bi halin min al ahwal. Ya ce haramun ne ga baki ɗaya a yi ta'ammuli da su ko kai ta'ammuli da masu wannan harkar. Shi Tijjani ma cewa idan ka san a cikin waɗannan mutanen garin da suke, to ya wajabta maka dole kai hijira daga garin ka bar wannan garin. Wannan kenan. Sannan ice duk kyauta da za ta fito daga hannunsu ko wani abu da suka gina ka shiga ko rumfa suka ko me suka ka shiga, haramun ne. Sai ya ce daga ciki ce akwai mutanen da ake iya cewa mu'amala da su ba a iya ganewa, ba a san suna yi ba, ya hukuncin wannan? Shehu Tijjani ce in dai mutum zai iya tamyiz, To ya ƙoƙari ya tamyizi. Amma wanda ba za a iya tamyizi a bambanta cewa na halak ne ba, sai ce to wannan afallahu saboda rufi, sai ce ya halatta a ci wannan. Sai ya ce amma fa halaccin, to bambancin fuqaha'u kenan da sufaye wajen ba da fatawa. Su idan suka je ƙarshe za su ce ba yanda za ka sai su shiru. Amma shi jani sai ce amma halaccin aridi ne, ba zai zama halak kamar wancan na wanda ka je kasuwa ka je kai sai da kaya ka samu ba. Aridi ne, mutum ya sani halacci ne mai bujurowa. Dole in za a ci wannan sai lokacin da yanan fasadin ya yawaitar da ba za a iya warewa ba, to sannan za ka ci shi ma da shaida cewa abu ne wanda yake a aridi. A taƙaice, a gurguje, littafin Jawahirul Ma'ani littafi ne da manya-manyan malamai suke karanta shi, suke nutso a ciki, suke samun nutsuwa. Bambancin sassan littattafai, wallahi ni ina faɗa karamar littafin Jawahirul Ma'ani. A sanda nake sakandare, aka maka Allah rufe da wannan, ina yawaita karatun tarihi, sira, abubuwa makamancin wannan, sai da na samu yaukaka arzikin bayansa da abin da ya bari na makarantu da koyarwa. Allah ka ƙara girmama su alfarmar shugaba sallama. Mu kuma da muke bibiyar bayansu, Allah ka ba mu koyi da irin abin da suke ciki alfarmar shugaba sallama. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka riƙe wannan tukunna, ciro masa tasa kasan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muhabara kenan muka saurara daga bakin Dr. Tahir Lord Mu'af, wanda duk wanda ya saurare ni lokacin da zan gabatar da shi to zai gaskata kalmomin da na faɗa a kan shi bayan ya yi ilƙa'in muhadarar tashi. Alhamdulillah, wannan littafin da ya yi muhadara a kansa, duk wanda yake bibiyar Facebook zai ga yana gabatar da karatu a kan shi kusan duk sati ana yin zama guda ɗaya, wanda so da yawa munkirai suna cewa me yasa ba ma karantawa, kuma gashi a fili ana karantawa, amma har gobe ca suke me yasa ba ma karantawa, kuma gashi ana karantawa. Kuma inda Allah maɗaukakin sarki ya taimaka ma matasa ne suke karatun, mun ma hutar da iyayenmu su zauna su, matasa ne suke yi wanda suke da harshe irin na 'yan zamanin, wanda in kai musu kankara za su iya maka na itace kawai a wuce wajen ba tare da wani tsoron me zai je ya dawo ba. To alhamdulillah 'yan uwa, a wannan muhadara da dakta ya gabatar a cikin minti 40 mun fahimci saɓanin abin da yake a yaɗuwa a gari. Saboda da yawa yanzu a gari idan aka ce Shehu Tijjani, abin da ake kawowa kawai shehun ɗariƙa kawai shi ake kawa. Amma Shehu Tijjani shehi ne na ilimi, shehi ne na hadisi, shehi ne na fikihu, shehi ne na tauhidi, shehi ne na tafsiri, shehi ne na fatawoyin duniya, wanda in yi fatawa dole ake haƙura a ƙyale ta. Kamar yadda dakta ya faɗa, shi idan ya tashi fatawa bayan ya ba da amsar da aka tambaye shi, sai kuma ya ce to ko da wani zai ce maka kaza to ka ce mai kaza, inda wani zai bullo ta kaza ya ce kaza, to kaza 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 shine amsar sa. Wato bayan ya ba da amsar tambayar sai kuma ya tattaɓa tambayar ta ɓangarori yadda dai dole munkiri akan wannan matsalar dole ya haƙuri an gamsar da shi ta ko'ina. Saboda haka idan aka ce Shehu Tijjani ba kawai wata shaksiya ba ce ta sufanci kawai, a'a, shaksiya ce ta ilimi na ɓangarori kala-kala. Shehu Tijjani ya haddace Alƙur'ani tun yana ɗan shekara 7. Shehu Tijjani ya haddace duk littattafan hadisi, wannan ingantattun littattafan ya haddace su duka kafin ya shekara 20. Maganar shekara 18 duka ya haddace wayannan. Kuma idan ya tashi ba da amsa a wata tambaya da aka yi masa, kobo da kobo yake kawa, wato haddasa irin ta malaman hadisi ce, akwai daba'i yadda ya kamata. Dakta ya taɓo mana ɓangarori kala-kala. A cikin ɓangarorin da ya taɓa, ya taɓa mas'ala ta cewa Shehu Tijjani ya ce duk abin da ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya lamunce masa. Mu wannan shine abin da muke kai, mu ahli sunna wal jama'a na gaskiya, ba 'yan kama karya ba. Wannan shine abin da muke kai.
Saboda mu a wajenmu mun yadda da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, wanda ya ganni a cikin bacci da sannu zai ganni a farke. Fa inna shaytana, ko kuma fa innahu la yanbaghi lishaytani an yatamathala fi surati, shaytan bai isa ya kamanceceniya da fuskata ba. Saboda haka in ka gani a cikin bacci da sannu zaka gani a farke. Saboda haka wanda yake ganin wannan ba haka ba ne, zalika mablaghuhu minal ilimi. Amma mu mun yadda ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci, mun yadda ana ganin shi a farke, kuma Shehu Tijjani ya gan shi a bacci, ya gan shi a farke, kuma ya mai lamuni. Wannan shine abin da muke kai. Duk bala'in ka kuma wallahi ba za ka kautar da mu ba, haka za mu mutu. In Allah ya ji haka za mu tafi, wallahi ba za mu kauce ba. Sa'annan dakta ya taɓa mana mas'alar Shehu Tijjani akan maganar Shehu Tijjani akan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo mana bambancin mutane, ya kawo mana mutum na huɗu wanda shine in ya karanta Qur'ani matsala zai samu. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana kaskanta, yana ɗaukaka darajar wasu mutane ta dalilin wannan littafin a daidai lokacin da yake kaskantar da darajar wasu saboda shi. Saboda haka wannan mutum na huɗu da Shehu Tijjani ya siffanta shi, shi in ya karanta Alƙur'ani tsinuwa zai samu. To wannan abin da ya fi a gare shi, ya yi salati ga manzon Allah, zuciyar shi ta samu haske, ya samu tsarkin zuciya, sai ya dawo kuma ya ci gaba da karatun Alkurani, sai a zauna lafiya. Sa'annan dakta ya taɓa mana tsarkin nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu Tijjani ya ba da amsar ta a cikin Jawahir Ma'ani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin. Ni ɗin nan da kuke gani na fito daga tsarki, ban fito daga barna ba. Tun daga Annabi Adam har zuwa mahaifina Abdullahi ba a taɓa samun mai bautawa wani Allah ba. Saboda haka kakanni na gabaki ɗayansu tsarkaka ne. Tsatsauna bai taɓa zama a tsatsan, wato nufata ba ta taɓa zama a tsatsan mushriki ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayar Alqur'ani, duk da dai qira'a shaza ce, amma tunda ba magana hukunci ake ba za a iya kawo ta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Akwai ingantacce shine min anfusikum ko min anfusikum, amma akwai shaza, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum, wato hakika annabi ya zo muku daga mafi tsarkinku, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan dakta ya rufe mana zancensa kuma da fatawar Shehu Tijjani cewa bai halatta a cikin kuɗin haram ba, min kulli jihati bai halatta a ci su ba. Shi ma akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa man ishtara thawban bi asharati darahima wa fihi dirhamu haramun la yaqbalu Allahu salatu ma dama alayhi. Wanda ya sai kaya na dirhami 10, wato ka je ka so riga ta ₦1000, amma 999 kuɗinka ne na halak, amma akwai kwandala cikon haram da ka cika ya zama 1000, ka so yaji ka ɗinka kaya. Manzon Allah ya ce Allah ba zai karɓi sallar ka ba mutukar wannan kayan yana jikinka. Domin kullu lahamin nabata min as-suhti fannaru aulabi, duk jikin da ya tsoro daga haramu wuta ce ta cancanta da shi. Saboda haka dakta muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ƴan uwa muna roƙon samari matasa, dan Allah mu ƙoƙari mu koyi da dakta, dan Allah mu ƙoƙari mu yi koyi da dakta. Gashi shekarunsa dai ba su nisa ba, amma kuma in yana magana akan ilimi abin gwanin banƙaye. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa samarin mu duk mu zama haka, domin ɗariƙan mu ta ilimi ce. To ƴan uwa, kafin in gabatar da mai ta'aliki Malam Abbas Sadauki, akwai shugaban, akwai maulanmu Dr. Lawi, zan ba shi abin magana ɗan minti 1 ko 2, ya ce akwai wani saƙo da zai isar. Muna fatan mu saurara tsayi mu ji wannan saƙon nashi, sannan sai mu koma wajen mai ta'aliki Malam Abbas Sadauki. A riƙe?
Na'am.
Wannan ba za a riƙe su kawai. Bismillah, a yi magana kawai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To ba doguwar magana zan yi.
Bismillah.
Zan yi ɗan ƙarin bayani ne akan abin da shi dakta ya faɗa kan shi Sheikh Aliyu Harazim. Sheikh Aliyu Harazim, Allah ya ƙara da shi.
Mutumin Fas ne, shi yasa ake ce da shi Sheikh Ali Harazimi Barrada Alfasi. To kuma ɗan kasuwa ne shi. Ina son ɗan ƙara bayanin yadda ma aka samu Jawahirul Ma'ani ɗin. Allah ya sa yana kasuwanci tsakanin Jazair da Maghrib. Wataƙila lokacin babu ma zancen Maghrib, sai da ana maganar ƙasar Al-Maghrib Al-Arabi. To shi Ali Harazim yana kasuwanci kamar a ce mutumin Nijar yana shigowa Najeriya, yana shiga Nijar. To cikin wannan tafiye-tafiye da ke suka haɗu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani yana tare da shi, zama dai haka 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 har Shehu Tijjani ya yarda, Shehu Ali Harazim ya ja shi ya kai shi Fas, ya haɗa shi da sarkin Fas na wannan lokacin. To a zaman da suka yi da Shehu Tijjani, Shehu Ali Harazim yana kallon ilimi na Shehu Tijjani, sai ya fara rubutu: na ga kaza da Shehu Tijjani, na ji kaza, ya faɗi kaza, ga iliminsa kaza. Yana rubuta, in ya rubuto sai ya kawo wa Shehu Tijjani, sai ya kalla, sai ya ajiye. Bayan ya tara waɗannan rubuce-rubucen, sai Shehu Tijjani ɗauka sai ya ƙona su, ya ce kar ka sake irin wannan rubutun. Wato Shehu Tijjani ana faɗa karamunsa da iliminsa, Shehu Ali Harazim yana rubuta. Sai da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shehu ya faɗa, manzo Allah, Shehu Tijjani na ganin manzo Allah ya kazata lama nama. Sai manzo Allah ya gaya masa, ya ce kai ne za ka hana a rubuta abin da na yarda da shi a rubuta? Ka bari a rubuta. Shine Shehu Ali Harazimi, Shehu Tijjani ba shi dama ya rubuta. To cikin Jawahirul Ma'ani akwai rubuce-rubucen wasiƙu wanda ya kamata 'yan uwa su ƙoƙarin neman wannan wasiƙu wanda suke ciki na wasiyoyi da Shehu Tijjani ya yi aika ga almajiransa a ƙasar Maghrib da Jazair da Tunis. Wannan wasiƙu akwai littafi da Sheikh Muhammad Al-Hafiz, ɗansa Sheikh Muhammad Ahmad Muhammad Al-Hafiz ya fitar da su, ya yi littafi a kansu. Littafin yana nan, ya taɓa bani guda ɗaya, na aurina. Ya fitar da wannan kasidu, wasiƙu. Wannan wasiƙu kuma su ne wanda Malam Abubakar Atiku Sanka ya ɗauka ya rubuta, ya yi kasida, ya waƙe wannan kasidu, wasiƙu da suke cikin Jawahirul Ma'ani, ya sa masa Qatfus Simar Liyani'a Linazmi Wasaya Sheikh na Tijani Aljami'a. Yana nan, littafi ne baiti 1060. Shi ma da yake so zai iya samu ya kwafa ko ya rubuta. To lamarin Shehu Tijani, kamar yadda dakta ya faɗa na ilimi, wanda shine ƙarshen magana zan faɗa, ta faru ne wanda har shi sarkin Fas ya zaunar da shi ya ba shi gida. An zo wani mutum ya je gidan wanka ya yi wanka, an ba shi ajiyar waɗansu kuɗaɗe, sai ya manta kuɗin a gidan wanka, wani ya tsinta ya tafi da su. Kuɗi ne masu yawa. Hankalinsa sai ya tashi, ya zai mai da wannan kuɗi? Hankalinsa ya tashi, ya je nan, ya je nan, can wanda ya tsinci kuɗi sai ya dawo masa da kuɗinsa. To Larabawa suna da al'ada, idan wani abu Balarabe yana so ya tabbatar maka da girmansa, sai ya ce abu kaza in an yi ko ba a yi ba, sai ya ce alayya talak, wato in an yi kaza matarsa ta saku, in kuma ba a yi ba matarsa sakakkiya ce. Wannan wanda ya manta kuɗi da wanda ya tsintuwa ya da masa da kuɗinsa, sai ya riƙe shi ya ce wallahi, ya ce da wannan mutumin, idan shi ba ɗan aljanna ba ne, shi wanda aka dawo da kuɗi ya yarda matarsa sakakkiya ce. To sai malamai suka ji haka, sai aka kama mutumin na aka tafi da shi gaban sarki. Aka ce ya yi rantsuwa cewar wani ya dawo masa da kuɗinsa, kuma matarsa in ba ɗan aljanna ba ce ne shi, matarsa sakakkiya ce. Aka yi fatawa, sai sarki ya kice a tattaro malamai. Aka tattaro malamai, suka ce wannan mutum matarsa ta saku, don haka a raba su da matar. To aka ce an raba su da matar, sai wani malami ya ce na ji akwai wani saurayi baƙo da ya zo daga Algeria, Jazair, ana ce da shi Ahmadu Tijani, a kiransa shi ma a ji ra'ayinsa. Aka kira Shehu Tijani, sai Shehu Tijani ya ce ai wannan matarsa ba ta saku ba. Dalili, a tambayi shi wanda ya dawo da kuɗin, me dalilin dawo da kuɗin? Aka tambaye shi, aka ce me yasa ka dawo da wannan mutum kuɗinsa? Sai ya ce tunani na yi.
Na ji tsoron Allah, kuɗin nan ba nawa ba ne, shi yasa na dawo masa da shi. Sai Shehu Tijjani ce, to kun ga inda matarsa ba ta saku ba, tunda ya ce tsoron Allah ya dawo da wannan kuɗi, aiko wannan mutum ɗan aljanna ne, dan Allah ya ce wali man khafa maqama rabbihi jannatan. Kaga aljannan ma biyu ce, aljannan mu'ajjala da aljannatul mu'ajjala. To daga nan aka san Shehu Tijjani shekara bai fi 20 ba ya zama babban malami, sarkin Fas ya zaunar da shi. Don haka ina kira ga 'yan uwa a riƙa duba Jawahirul Ma'ani, a daina ɗaukan zancen masu zance suna faɗa har waɗansu su ruɗu suna maganganu wanda ba su cancanta ba. Allah taimake mu, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Kuma shi Dr. Ɗahiru da malam yake cewa shekarunsa a dunkule yake, yana da shekaru da yawa. Eh, ko ɗana ne, mahaifiyarsa ita nake bi, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da mahaifiyarsa. Kuma ni shaida ne, ya sha wahala wajen neman karatun. A lokacin daga Zangon Bare Bari yake yin zango-zango, da ya samu admission a BUK a ƙasa yake tafiya, ya je ya karatu a ƙasa ya dawo Ƙofar Wambai, sai dan ya samu wanda ya ji tausayinsa ya ɗauko shi. To da haka ya karatun. To kuma gashi muna alfahari da shi dai, muna fata a ce masa addu'a. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Dr. Allah ya saka da alkhairi. Wato yan uwa, Shehu Tijjani, in yi mana magana ta zamani da harshen zamani, Shehu Tijjani duniya ne. Eh, Shehu Tijjani duniya ne. Dan yanzu akwai wani wanda yake ɗaukar littafinsa yake masa fassarar gatari. To inda za mu san Shehu Tijjani duniya ne, shi wannan wanda yake ɗaukar littafin Shehu Tijjani yake mai fassarar gatari, sunan Shehu Aliyu Harazimi ma bai iya faɗa ba. Kowa ya bibiya, za ku ji cewa yake Shehu Aliyu Harazimi Barada. To ashe bi tashdidi ne ma, Barada ne ba Barada ba. Sunan ma bai iya faɗa ba. To wanda bai san ƙofa ba, ta yaya zai shiga gida?